Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Girma Ya Faɗi. Littafin marubuciya Sumayya Abdulkadir, wanda Hadiza Husaini tare da Lawal Muhammad Hakimi da ke Marmara Road, Unguwar Shanu suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda shi kansa Faruk ya lura duk dokin zuwansa nake yi, ya sagar min da gwiwa, don kotun da na kwashi shirgi na haura kafa ne ɗakinmu bai ƙara jin ɗuriyata a gidan ba. Da daddare ya saba ni nake kai masa abinci har ɗakinsa, amma yau sai Zulkifili ne ya kai masa, domin inna Rakiya da ta kwashe tuwon ta yi kiran duniyan nan ne kamar ban ji ta ba. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ganin Zulkifil ya kawo mai abinci, ya tabbatar Abu da fushi take yi da shi. Ya wurgi da jaridan da yake karantawa, ya miƙe ya shigo cikin gidan har ɗakin innata. A lokacin ina cin tuwo, sai kawai ya sa hannu cikin tuwon yana ci. Na lura cin nasa hadda na mugunta, domin kan na kai loma ɗaya ya kai loma uku gunduma gunduma. Nan da nan ya cinye tuwon. Na tsame hannuna na koma gefe ina ta kumbure kumbure. Sai ya fita ya dawo da roba da sabulu gami da ruwa a buta, ya soma wanke min miyan da ke hannuna. Innata ta ce mulki sai mai shi. Ya ce ƙwarai kuwa, wannan ai sarauniya ta ce. Ban san sadda na yi murmushi ba. Ya ce to ko ke fa baki ga yadda kika yi kyau ba. Da wannan mai murmushin naki mai yi miki kyau, da wannan fararen idanuwan naki irin na sarauniya, da wannan yalolan gashin naki irin nata. Na rantse da za ta ganki za ta ce ke ƙanwarta ce. Duk namijin da Allah ya bashi ke a matsayin mata ya yi mai baiwa da rabin addininsa. Ga dai kyau, ga kyan hali, ga hankali da addini, ga Alƙur'ani a cikin kanki, ga ki da ɗaukar rayuwa da sauƙi. Ban san ki da zuciya ba. A kullum kina auna abubuwa a mizani na hankali, ki yi hukunci kuma da ya dace. Ban san yaushe kika koma bin son zuciyarki ba. Na toshe mashi baki cikin dabara ya cire hannun yana ce min to ya isa, ya isa haka. Mun shirya ko abuna? Taso maza mu je ki gaya min abubuwan da kika gabatar da bana nan da kuma shirye-shiryen na tafiya babban makaranta. Duk 'ya'yan kirki suna makaranta sai ke 'yar gatan innarta da yaya Faruk. Ya juya ya fita, inna na ta mamakin mu. Da gudu na juya na je na sako bantena, na ɗora doguwar riga a kai, na ɗauko ƙaramin hijabi na saka. Na bi shi muka fita waje muka zauna a kan dakalin ƙofar gidanmu. Garin babu hasken lantarki sai na farin wata daren 14. Taurari burjik sun mamaye sararin samaniyar Subhana, sun ƙara haskata. Da yake bayan isha'i ne duk almajiran malam sun shiga gari bara, don ba duka malam ke iya ciyar da su ba saboda yawansu. Na sanya hannu na lalubo 'yar akwatin nan daga cikin bantena. Yaya Faruk na bani ce masa, ga amana ka ajiye min, domin Baba Sa'idu ya ce kada in sake in bari inna ta kyautar min da waɗannan zabban, a nan gaba za su yi min amfani. Cikin mamaki Yaya Faruk ya so kiciniyar buɗe akwatin. Wani haske da ya fito ya dallare mana idanuwa babu shiri ya mayar ya rufe. Daga inda nake ina iya jiyo irin bugun da zuciyar shi ta shiga yi da sauri-sauri. Ya sake buɗewa domin tabbatarwa, ya fiddo yana juya shi a hannunsa.
Hasken wata da taurari na ƙara masa walƙiya. Ya ce cikin shashsheƙan murya, Shi Baba Sa'idu ne ya baki wannan da kansa, Abu?" Na ce, "Allah shi ne ya bani. Ni ma da fara na ji tsoro sosai, amma ya ce kar in sake in ba wa inna. To ni kuma na gaji da ɓoyensu, kullum tare da su nake barci, har banɗaki tare da su nake shiga. Shi yasa na matsi ma ka zo." Ya ce, "To ai ni ma wannan ya fi ƙarfin ijiya a wurina. Komai ma zai iya faruwa. Shi ma baban ban da abinsa bai dace ya baki wannan yanzu ba ai. Haba, ai sai dai ni ma in kai banki." Na ce masa, "Banki kuma ya Faruk? Banki ai kuɗi ake ijiyewa a ciki." Ya ce, "Eh, wannan ai ya fi ƙarfin kuɗi, ya fi ƙarfin zinare da diamond. Aikin san ana ijiye muhimman kaya masu daraja ne a banki." Ya yi shiru cikin tunani mai zurfi, da alama kan shi ya yi zafi sosai. Can kuma sai ya ce min, "Gaya min irin hirarrakin da kuke yi da Baba Sa'idu." Na gaya masa irin nasihohin da yake min ne kaɗai akan sallah, sai irin wulaƙancin da inna take mishi. Na ce masa abin yana damuna ya Faruk. Shin me yasa inna ta tsani Baba Sa'idu ne? Me yasa kullum yake cewa ta yafe mashi tana wulaƙanta shi? Akwai alamun ruɗewa sosai a tare da Yaya Faruk. Ya rasa amsar da zai bani. Daga bisani ya daure da ya ce min, "Ban san yaushe kika koyi sanya ido akan abin da bai shafe ki ba, Abu. Ba tare kika tashi kika gansu ba, to ki bi su da yadda kika gansu. Ni ma ban sani ba. A yanzu haka Farfesa ya turo ni ne da wani al'amari mai girman gaske wanda ban san yadda zan yi in shawo kan innarki ba, domin malam ba matsala ba ne, sai ita ɗin mai tsatsauran ra'ayi, rashin ƙaunar duk wani al'amarin da ya shafi Baba Sa'idu. Ya turo ni ne da zungureriyar wasiƙa zuwa ga malam da ita innar kan su ba da ke in tafi da ke, an samar muku makaranta ke da su Ibtihal. Amma sanin kanki ne wannan ba ƙaramin aiki ba ne ya haɗa ni da shi, tunda shi ma ya buga ya kasa ballantana ni. Sannan Inna Rabi na ganin mutunci na fiye da kowa, ina tsoron abin da zai zubar min da wannan mutuncin. Ina ƙaunar ta a zuciyana, sai dai kuma na gamsu da hujjojin da ya bayar." Daidai nan malam ya ƙariso ya tadda mu, wani almajirinsa ne Mati ya riƙo masa leda, da alama irin tsiren nan ne da balangu da yakan siyo mana duk dare. Yana murmushi ya ce, "Yaya dai wa da 'yar ƙanwan shi ana shawara ne?" Muka yi murmushi dukkaninmu tare da sunkuyar da kai ƙasa. Ya ce, "Ku tashi mu shiga gida, ba na son zama cikin hasken farin watan nan, yana gadar da ciwo." Muka miƙe muka shiga gidan gaba ɗayanmu, shi da malam suka shige turakar malam ɗin, ni kuma na yi ɗaki na kwanta. Inna na bisa sallaya tana sallah, wannan al'adar ta ce na duk daren Juma'a kwana take yi sallah. Takan ce wanda ya bari duniya da ƙyale-ƙyalen cikinta ta ruɗe shi ya manta da ambaton Allah da yawaita tuba a gare shi, haƙiƙa yana cikin rafkanuwa. Don haka ne ma ta koya min har ya riga ya bi jinina. So tari nakan bi ta mu yi ta yin sallan har sai ƙafafuwana sun sare, yawun bakina ya bushe. A can ɗakin malam me suka ce, me suka ce oho. Washe gari da asuba sai na ga fuskar malam babu annuri. Bayan ya yi sallar asubahi gari ya ɗan yi sha. Haka misalin ƙarfe 6 na safe ya shigo ɗakin mu. Inna tana bisa kan sallaye tana lazimi har zuwa lokacin bata miƙe ba. Ni kuma ina kwance bisa gado bayan da na idar da sallah ban iya komawa bacci ba. Na dai rufe ido ne kawai cike da tunanin al'amuran rayuwa masu ruɗarwa su sanya zuciyar mutum cikin wani hali na rashin sanin tabbas da rashin jin daɗin rayuwa ko ta yaya. Ba a rasa ci ba, ba a rasa sha ba, ba a rasa sutura ba, amma zukatan al'umma babu daɗi. Wannan ita ce haƙiƙanin rayuwar da ke faruwa a cikin gidanmu. Da alama malam bai san idanuwa na biyu ba ya ce, "Rabi'atu, na zo miki da umarni ne ba yardarki nake nema ba. Ki yi duba zuwa rayuwarki tun daga farkonta har zuwa ƙarshenta a cikin ƙunci take. Kina nufin a haka za ki ƙare ta? Wannan hukuncin da kika yanke na tsanar Sa'idu da al'amarinsa baki ɗaya ba shi zai sa ba, babu kuma abin da zai rage sai dai ya ƙara dagula rayuwar Zainabu. Ki yi haƙuri ki bashi ita ya sanya ta a makarantar tunda baki fi shi iko da ita ba. In kin ɗauki al'amuran rayuwar da sauƙi, wata rana sai labari za ki ga kamar ba a yi ba. Ke baki bar zuciyarki ta huta ba, ita yarinya kin hana ta amfani da damar da Allah ya bata na ta yi ilimi.
Wanda zai zamo gata ga rayuwar duk inda ta tsinci kanta a nan gaba. Ya gaya mun hujjojinsa cikin takardar da ya rubuta, kuma na gamsu. Ya yi alkawarin duk hutu Abu za ta zo nan tare da Faruku. In ta ƙare hutunta sai a zo a tafi da ita. In kin sanya ta a ɗaki kin kulle, me za ki mata? Ita ma kuma me za ta maki? Ki duba ki ga duk tsararrakinta sun wuce ta a karatu, shekarunta 12, amma har yau bata fara sakandire ba. Sai yaushe Abu? Sai shekarun karatun sun wuce mata. Su Hafsi duk bana za su shiga aji uku na sakandire, amma ita kin kama kin mummuke ta a ɗaki. Haba Rabi, ni mijinki ne, ban ji daɗinki ba, abokanan zamanki ma ba su ji daɗinki ba. Haka yarki haƙuri take yi da ke, duk da na san babu wata uwa a duniya mai hali irin tata uwar. Wannan ƙauna da kike yi wa Abu wace iri ce, tunda kuwa ita bata ganta ba kwata-kwata? Wannan ba so bane, ƙwararta kike yi. In gaya miki gaskiya, in baki bar ta ta bi shi ba, za ta ƙullace ki ƙwarai ko da bata gaya miki ba. Kuma idan Nuratu ce ba haka za ta yi ba. Sai ta saka kuka a hankali tana cewa, ni ban ce kada Abu ta yi karatu ba, amma duk makarantun Kano a rasa wanda za a sa ta sai an tsallaka da ita Sokoto. Ba na son Abu ta gusa daga kusa da ni ne ko yaya, ina tsoron abin da zai je ya zo. Ba na son abin da zai ɓata ran Abu, ba na son abin da zai illata min mutuncinta. Duk wannan ƙaunar da take yi mishi, ai dan bata san shi ɗin wane ne ba, wani irin azzalumi ne. Kai ma ka sani, daga ranar ba ta ƙara ganinsa da girma. Ina ƙoƙarin in kare girmansa a idonta, in kare nata a idon duniya, amma su ba sa gani. Ai shi kenan, ga ku ga Abu nan, ka bashi ya tafi da ita, sai dai duk abin da ya biyo baya daga baya kar a yi kuka da ni. Ta fita tsakar gida ta bar shi a ɗakin. Wayewar garin wadda ta kasance Juma'a, sai ga iyalan Farfesa, wato matan shi guda biyu sun zo da kansu. Ya turo su su ƙara baiwa Inna Rabi haƙuri ta bada Abu. Uwar gida Hajiya Sa'a da amaryarsa Hajiya Azumi. Dama dai tuntuni babu shiri tsakanin Hajiya Sa'a da Innata, gaba ce mai tsanani a tsakaninsu. Domin haka tana shigowa ko ɗakin innar ma bata kalla ba, ɗakin Inna Dudu ta shiga. Tana tafiya kai a sama, kai a ɗage, kai ka ce wata matar shugaban ƙasa ce, ba matar Sa'idu ba. Ni ma dai tuntuni Allah bai haɗa jininmu da Hajiya Sa'a ba saboda girman kanta. Mace ce mai ɗagawa da yawa. Na tsani mutum mai girman kai da wulaƙanta talaka. To ita kuma halinta kenan, ko ruwan gidan bai isa ta sha shi ba, da ruwanta na roba take zuwa a bayan mota da sinkin abincinta. In ta ji yunwa sai ta je mota ta ci ta sha, sannan ta dawo. Tabarman gidan kuwa babu wanda ya ishe ta zama, sai dai ta zo da ƙatuwar daddumanta mai laushin gaske. Nan take baje shi ɗakin Inna Dudu ta gida suna kwasar hira. Da yake ‘yan uwan juna ne, an ce asalinta ma a nan gidan innar ta riƙe ta, malam ya aura wa Farfesa. Amma da yake hajiyar birni ce, shi Farfesa bai san hakan take yi ba in ta zo garin. Yawanci za ka samu wanda tushensa talaka ne fituk, in Allah ya mashi arziki rana ɗaya shi ke yin irin haka, ba wanda ya tashi ya kuma girma cikin arzikin ba. Kaman amarya kenan Hajiya Azumi, mace ce mai sauƙin kai, faran-faran da darajar kowa da zama da kowa cikin mutunci. Hajiya Azumi tamkar ƙawa take ga Innata Rabi, don ba su wuce tsararrakin juna ba. Inda akwai wani da ya shafi Farfesa da Inna Rabi ke kulawa, to Azumi ce. Ina mamakin hakan, tunda kuwa ko 'ya'yan da ta haifa ita Azumin ba su tsira da ƙiyayyar Innata ba, wato su Ibtihal. Amma ita in ka gansu suna hirar rimi-rimi sai ka rantse da Allah ya da ƙanwa ce. Wannan na daga dalilin da ya sa Farfesa Baba Sa'idu ya turo ta ga Inna Rabi, don ya san tana ganin mutuncinta fiye da na kowa nashi. Sun nutsa da hirar duniya, Hajiya Azumi ke gaya mata makasudin zuwan nasu takanas ta Kano. Ta ce, ashe ni ba zan iya riƙe Abu tamkar su Aziza ba Rabi. Na yi mamaki da Alhaji ya ce da ni, wai ke kika ƙi amincewa da zaman Abu tare da mu. Wallahi kin ji na rantse miki, Ibtihal kullum ba ta da zance sai na Abu, haka ɗan uwanta ba yadda za a zauna a miƙe bai ambaci Abu ba. Ba fa ɗauke miki ita za mu yi ba kwata-kwata innar mu, duk hutu tana nan a ɗakin ki.
Ƙaunar baban su Aziza da Abu Allah ne ya haɗa ta, mai zai sa ki kasa gane hakan? Ba a san me Allah zai mai da Abu ba nan gaba a dalilin karatun nan har al'umma su amfana da ita. Inna ta yi murmushi da bai kai zuciyarta ba ta ce, ni abin naku da mijinku ya daina bani haushi, ya koma bani mamaki. Azumi ta ce, mamaki kuma innar Abu? Ta ce, mamaki mana, yar ɗaya jallin jal da Allah ya bani kun sa mata ƙahon zuƙa, kun dage sai kun raba ni da ita duk da bataliyar 'ya'yan da Allah ya baku, saboda haɗama ko saboda menene haka? Ku daina cewa don Abu ta yi karatu za ta koma gidanku, kawai ku fito fili ku ce kuna so ku ƙwace ta ta zauna tare da ku ne. In makaranta ce har Sokoto ce za ta gaya wa Kano karatu? Azumi ta yi dariyan cin nasarar ganin ta fara samo kan innar ta ce, ayya innar Abu, ke ɗin ce kin iya haihuwa, abin taki abar so ce ga kowa, ga fara'a da farin jini, yarinya ce mai shiga ran mutane farar ɗaya. Idan aka samu irin su Abu suka yi ilimi mai zurfi, suna da matuƙar amfani ga al'umma, su kuma zamo ababen alfahari ga iyaye. Ba kya ganin komai nata, nutsuwarta da takun rayuwarta ta bambanta ne da na sauran yara. Ki daure ki ba mu Abu, da yardan Allah na tabbatar miki ba za ki yi da na sani akan hakan ba. Shi ma Faruku tunaninsa ɗaya ne da na iyayen ɗakin nasa, dan dai baya son inna Rabi ta ƙullace shi ne kamar yadda ta ji haushin malam da ya sanya baki. Yana ganin in an bar Abu a ƙauye bata ɗanɗani rayuwar birni irin na su Ibtihal ba, bata kuma yi karatu mai tsada ta goge irin su Aziza ba, an tauye mata haƙƙinta. Duk kyawun nan nata da rashin samun gyara da take yi a ƙauye za ta ƙari rayuwarta, wataƙila ma a ɗauke ta a bai wani gardin ƙauye yadda aka yi wasu Halima. Shi kuwa mai farin ciki ne da duk wani ci gaban ƙanwarsa ɗaya tilo. A ɗan zaman da ya yi na shekaru 2 da iyalan Farfesa, sai ya rinƙa tambayar kansa, shin su rayuwa suke ko ko daji suke? Rayuwar gidan Farfesa Sa'idu Bindawa a bar ƙauna ce, a bar sha'awa, a bar so ga kowa. Irin rayuwar nan ne maras takura da rashin sanya ido, kowa ya abin da ya zaɓa ma rayuwar shi kamar a Turai. Wannan na da nasaba ne da zaman da suka yi shekaru 10 a ƙasar Ingila, inda shi farfesan ya karatu tun daga digirin farko har zuwa PhD, inda dukkaninsu suka fara karatu ba rikici, ba hargitsi, babu tsana balle tsangwama a tsakanin 'ya'yan nasu. Ba wai dukiya ce ta yawa ba ko facaka ake yi da kuɗi, illa rayuwa ta riƙaƙƙun 'yan boko ziryan, komi akwai isasshe, ga kan kowa ya buɗe da ilimi ya wadaci kowannensu. Hajiya Sa'a ma'aikaciyar gidan talabijin ne na NTA, inda ita kuma Azumi take likitan mata a babban asibitin da ke Sokoto. Gidan Farfesa yana cikin Jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo ne, wanda ya fi gaba ɗaya gidajen malaman jami'an kyau da tsari, kasancewar shi VC baki ɗaya. Inna Rabi dai sun taru har malam sun tattamke ta da jijiyoyin jikinta, musamman ita Hajiya Azumin. Duk wata hujja da innar ta kawo ta soke ta, ta ce bata amince za ta iya riƙe mata Abu kamar yadda ta ɗauki innar a uwarta ba. Malam Ali ya dubi waɗannan ƙasaitattun mutanen, ba su ƙyamace shi ba sai shi, ba wannan ma yake ji ba, illa tattalin mutunci da martabar Zainabu Abu, wanda muddin ta gusa daga kusa da shi da Rabi, babu mamaki ya faɗi a nan gaba. Abin da suke ta mummuke sa a tsakaninsu shekara da shekaru ya fito duniya ta sani, girma ya faɗi. To amma shi kansa zai so Abu ta yi ilimin da wata rana zai ganta a haka a ƙasaice kamar su Hajiya Azumi, koko ta riƙa taimakon al'umma kamar yadda Sa'idu ke yi ta fannoni da dama, ba wai ta hanyar kuɗi kaɗai ba. A yau matasan da ke neman aiki a garin Gwarzo, in dai har suna da takardun nasara masu kyau, wato diploma ko NCE ko kuwa babban digiri, wurin shi suke zuwa ya haɗa su da Sa'idu. Kamin ɗan lokaci za su zo suna gode masa, suna sanar masa da cewa ya samar musu aiki da albashi mai tsoka. Haka masu neman gurbin karatu a jami'o'i, saboda yadda gurbin karatu a jami'a ya zama a wannan ƙasar tamu sai ga masu iyaye a gindin murhu. Almajiran Malam da Sa'idu ya samar wa gurbin karatu a jami'o'i ba za su ƙirgu ba.
Don haka al'umman Gwarzo kullum cikin amfana da Sa'idu suke yi, tare da shi wa Malam albarka saboda ci gaban da 'ya'yansu ke samu a dalilin nasa. Haka matasa waɗanda Allah bai ba su daman yin karatu ba, yana haɗa su da gwamnati su samu taimakon sana'o'i da dogaro da kai. Wannan dalilin da wasu da yawa da ba za su faɗi ba ya ƙarfafa shi da ya bar su su je da Abu. To amma bai yarda a yi wa Abu aure nan kusa ba sai ta mallaki hankalin kanta, ta san wace ce ita. To ga 'yan bokon wannan ai ba wani abu ba ne da har sai malam ɗin ya faɗa, su dama ba su da burin da ya wuce ai ta bokon har a ƙure shi in ana ƙurewan. Da wannan Zainabu Abu ta koma Sokoto gidan Baba Sa'idu. Zainabu Abu mai tagwayen suna. A duk yadda ɗan adam ya samu sauyin rayuwa ko yaya ne ne, in ma ta fannin abinci, sutura ko muhalli, yakan samu sauyin zuciya da na surar gangan jikinsa gaba ɗaya. To hakan ce ta faru da ni a gidan Baba Sa'idu. Duk da irin sabuwar rayuwar da na buɗi ido na samu kaina a ciki, hakan bai hana ni tuno gida ba da waɗannan mutanen guda biyu, Malam da Inna Rabi. Sai kuma na samu kaina da jin haushin kaina mai tsanani na wautar da na yi na amince da zaman gidan Baba Sa'idu, bayan a da shi ne babban burin rayuwata, wato na ganni kusa da Baba Sa'idu. Dalilin kuwa shine kwata-kwata tsarin rayuwarsu ya sha bamban da tawa da irin rayuwar da na taso a cikinta. A ganina irin wannan rayuwar bata dace da ni ba, 'yar malam jikar malam. Rayuwa wadda babu Allah ko ɗaya a cikinta sai rayuwar tsuranta, sai a kwana a wuni ba a ambaci Allah ba, balle a ja carbi. Sallah ma ba kowa ke yi a kan lokaci ba, balle a yi maganar jam'i. Don shi baban ma kwata-kwata baya zaman gida. Idan ya fita cikin makaranta tun ƙarfe 8 na safe, sai 6 na yamma yake dawowa cikin gida. Haka kullum yana bisa hanyar zuwa mitin ko samina a Abuja ko Lagos da sauran manyan birane. Ban taɓa ganin mutum da bai da lokacin kansa ba irin Baba Sa'idu. Bautawa bokon yake yi iyakacin ƙarfinsa, lafiyarsa, lokacinsa da aljihunsa. Yayin da jami'ar Ɗan Fodiyo ke ƙara bunƙasa da samun ci gaba a dalilin ƙwazo da sadaukarwa irin nasa. Rayuwar gidan rayuwa ce da ke sawa mutum ya manta da Allah da irin tarbiyyar da ya taso a cikinta. Saboda jin daɗin da ke cikinta, sakaci da rashin kwaɓa ga 'ya'yansu, abin har ya so ma yayi yawa. Duk da haka ina ƙoƙari na ga cewa ban kauce wa tarbiyyar Rabi ba da koyarwar malam. Hakika duk wanda ya san rayuwar Malam Ali da iyalansa, ita ce rayuwa a koyi. Babu abin da suke bari ya shagaltar da su daga bautar Allah da kiyaye sallah. Kuma babu shakka shi ma Baba Sa'idu a wurinsu ya samu wannan tubalin na kiyaye sallah, domin yakan ce min tana hani daga aikata alfasha da aikin munkari. Irin yadda su Ibtihal suka ga bana wasa da sallah, ko me muke yi da zarar lokacin sallah yayi zan tsame kaina har sai na ba da farali. Shine sanadiyyar da su ma suka dage duk sanda na yo alola su ma za su miƙe su ɗauro alolarsu. Wannan ba ƙaramin faranta ran Hajiya Azumi yake yi ba. A ranar da na zo Aziza bata nan, tana Fatakwal, ta tafi hutu gidan antinta Isaita, ƙanwar Hajiya Azumi. Ibtihal kuwa tana makaranta. Ba zan manta ba, zugum na yi na zuba wa akwatunan kifaye da ban taɓa gani ba ido. Kifaye na ta gudu a ciki masu ruwan kumfar zinare, cikin mamakin ilimi da fasaha na Bature, wanda ya tunanin ya zubo kyawawan kifi masu rai ya zuba cikin wannan gilashin. Hajiya Azumi ta umarci Gaddafi, gambon su Aziza kenan, kuma autanta, da ya raka ni ɗakin su Aziza in yi sallah, in yi wanka, in kwanta in huta, don kuwa ba ƙaramar tafiya muka kwaso ta ba ta yi ne guda cir. To jama'a masu sauraron mu, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin rayuwar da Zainabu Abu za ta ci gaba da kasancewa gidan Farfesa. A madadin mawallafiyar wannan littafi Sumayya Abdulkadir, sai waɗanda suka aiko mana da littafin, Hadiza Husaini tare da Lawal Muhammad Hakimi da ke Marmara Road, unguwan Shanu. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai, ɗalibi mai neman sanin makamar aiki, Yahaya Isa Ƙaraye.
Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya fatan alkhairi.